بسم الله الرحمن الرحيم.
وسميتها حرز الأماني تيمنا ووجه التهاني فاهنه متقبلا. وناديت اللهم يا خير سامع أعذني من التسميع قولا ومفعلا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Muna godiya da yabo ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komai, wanda ya kaddare mu da sake samun damar zaunawa saboda ci gaba da karatu a cikin littafin Shatibiyya, Hirzal Amani wa Wajhat Tahani, wanda aka wallafa akan kirawoyin Alkur'ani guda bakwai. Idan ba manta ba, mun tsaya ƙarshen bayani a ƙarshen baiti na biyar. Yau za mu tashi baiti na shidda da ikon Allah subhanahu wa ta'ala. Mala ya ci gaba da cewa: wa akhliq bihi idh laysa yakhluqu jiddatan jadidan mawalihi ala al-jiddi muqbila, wa qari'uhu al-mardi qarra mithaluhu kal turjih alayhi murihan wa mukila, huwa al-murtada amman idha kana ummatan wa yammamahu dhillu radanati qanqala, huwa al-hurr in kana al-hariya hawariya lahu bitaharrihi ila an tanabbala. Mala yake cewa wa akhliqu bihi, wato kai mamaki. Kalmar akhliq a siga ce daga cikin sigogin ta'ajjub, ma'ana sigogin da ke nuna ban mamaki ko kuma kai mamaki na ainihin fannonin magana da Larabci. Ana amfani da irin kalmar akhliq saboda daga asalin kalmar alkhaliqu ne. Alkhaliq wato abin da ya dace, shine alhaqiqu ko kuma aljadiru, abin da ya dace ya cancanta, kuma almathil, abin da ya dace. To idan aka yi amfani da wannan sigat, ana nufin kai mamakin dacewar shi Alkur'ani mai girma, kamar da Allah yake cewa asmi' bihim wa absir, ka yi mamakin jinsu sannan ka yi mamakin ganinsu. To irin wannan wato siga ce. Wa akhliqu bihi, ka yi mamakin cancanta Alkur'ani da kuma dacewar shi ga dukkanin al'amurra. Iz, saboda Alkur'ani mai girma, laisa ya khuluqu jiddatan, Alkur'ani baya tsufa saboda sharaf, majd, matsayi da ɗaukaka da kuma cancanta. Tun sadda Alkur'ani yake har zuwa yanzu, har zuwa daga baya ma, har zuwa abin da zai zo ƙarshen duniya, Alkur'ani mai girma yana nan, dukkanin fasaharsa da balagarsa da isar da bayani daga gamsarwa. To Alkur'ani ba zai gushe ba, yana nan da wannan din. Shi yasa kamar da zai zo a can baitukan da ke biyuwa, wa tardadu yazdadu fihi tajammula. To shine ke cewa abun nan la khulu jadidan jadidan muwalihi, mai bibiyar Alkur'ani mai girma ko da yaushe jadidan zai kasance mai sabo ne, mai sabunta ne. Don haka kai dan uwa ɗalibin ilimi, ana baka shawara, alal jiddi muqbila, ka zama muqbilan alal jiddi, ka zama mai huskantowa, mai riko kuma da gaske ga wannan littafi wato mai daraja, Alkur'ani mai girma. Wannan baitin idan mun kula, idan mun lura, wato kusan yana ishara ne zuwa ga hadisin manzo sallallahu alaihi wasallam da annabi sallallahu yake cewa wato Alkur'ani mai girma la yakhluqu min kathratir raddi, wato baya tsufa saboda yawan maimaitawa da ake masa. Misali ya gabata cewa da za a kawo maka wani bayani ko ka karanta wata mujalla ko wata jarida ko wata kissa ko wani labari, to baka son a sake gaya maka wannan labarin. In ka je ka tsaya wurin masu sai da jarida aka baka sabon hitowa, da ka je ka karance ta, gobe da ka zo sayan jarida aka miƙo ma ita, sai ka aika kamar mai sai da jarida, saboda sai ce kai ba gani ne halan ba a waga ta daga na yi ta mana. Amma Alkur'ani haka shi ba haka yake ba. Duk wannan yana nuna fasaha shi da kuma ijazin da ke cikinsa, saboda la tanqadi ajaibu, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Abubuwan ban mamaki, abubuwan da ke ba da mamaki a cikin Alkur'ani mai girma ba su karewa, ba sa karewa. Ko da yaushe za ka yi ta jin wato ƙarin sabbin hikimomi da kuma wato fa'idodi da sauran abubuwan da ɗalibin ilimi ke da buƙata da ma musulmi baki ɗaya.
Wa qari'ul mardi qarra mithaluhu kal turjih alayhi murihan wa mukila. Wa qari'uhu, makaranci alqur'ani mai girma, almardi yardadde ne shi. Qarra mithaluhu, misalinsa ya tabbata, kal turjih alaihi, halayen makaranci alqur'ani ko kuma wato al-uturuj, halayen al-uturuj, to haka nan makaranci alqur'ani yake, murihan wa mukila, wurin kamshi da kuma ci, daga wato abun nan ne arrihu, mukil kuma daga al'akalu ne, wato ci. Saboda ka murihan a wurin kamsa sawa, wa mukilan da ma wurin ci. Wannan nuni ne zuwa ga hadisin Abi Musa al-Ash'ari radiyallahu ta'ala anhu da yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: mathalul mu'min alladhi yaqra al-Qur'an kal utruj. Misalin mumini da ke karanta alqur'ani mai girma kamar al-utruj ne. Al-utruj wato wani fruit ne, wani ɗayan itace ne wanda wannan ɗayan iccen idan ka sha shi, wasu na cewa guna, wasu na cewa, suna ba da ma'anoni daban-daban dai. Almuhimmu dai abu ne wanda idan ka sha shi za ka ji ɗanɗanonsa daɗi, ƙamshinsa ma daɗi. To haka ne yake. To ko ba uturuji ba, akwai da yawa daga cikin fruit waɗanda ƙamshinsa haka yake. Yanzu in ka ɗauki mangwaro, za ga mangwaro shi ma yana da daɗin ƙamshi, sannan kuma yana da daɗi wurin abun nan. Haka in ka ɗauki wato lemu, shi ma ƙila za ka iya cewa yana da daɗi wurin tsotsaya, sannan kuma yana da ƙamshinsa ma na da daɗi. Amma akwai wasu abubuwa waɗanda su kuma ƙamshinsu kawai fiye da daɗi, amma ɗanɗanonsu ba daɗi. Ƙamshinsu akwai daɗi, amma ɗanɗanonsu ba daɗi. Kamar turare misali. Kaga turare, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da misali da munafiki idan yana karanta Alqur'ani mai girma a cikin wannan hadisin, ya ce kawai turare ne. Kaga turare kamshinsa daɗi, amma ɗanɗana a baki ka ji. In ka turare a baki sai ka yi bayani, saboda ba harka bace ta daɗi. To shi ko munafikin da bai karanta Alqur'ani a cikin hadisin kama alhanzala ne, madacci, bai da abin nan, bai da kamshi, sannan kuma ɗaci in ka ɗanɗana shi. Shi kuma mumini wanda bai karanta Qur'ani ya ce yake suke cewa kamar wato tamr, wato kamar dabino. Almuhimmu shine abin da malam yake nuna cewa qarra mithaluhu, misalin sa ya tabbata a wannan wato hadithin kenan. Huwa al-murtada amman, makaranci alqur'ani mai girma shine wanda aka yarda da manufarsa. Al-murtada amman, amma daga abun nan ne, wato manufa, alqasdu kenan. Idza kana ummatan, in ya kasance abun koyin jama'a, ma'ana in ya kasance ya karanci alqur'ani mai girma, ya yi aiki da shi, har ma jama'a suna koyi da halayensa da kuma ɗabi'unsa da kuma kyakkyawar mu'amalarsa. A wata ma'ana kuma wasu malamai suke cewa idza ɗin nan ka fasara ta da ma'ana idh kana ummatan, saboda makaranci ya kasance ummatan, kawo matsayin al'umma yake, al'umma abun koyi, jama'a masu yawa. Allah yana cewa inna Ibrahim kana ummatan qanitan lillahi hanifan wa lam yakun minal mushrikin. Annabi Ibrahim ya kasance umma, wato abun koyin mutane. Misa aka yi amfani da kalmar umma? Saboda ya tara abun da sai an shi kadai karan kansa ya tara abubuwan da sai an nemi jama'a da yawa sannan wato sannan a samu irin ɗabi'un da ya tara. Wato jumi'at fihi maftaraqat fil umma, an tara a cikinsa abin da ya ainihin aka yake rarrabe a cikin wato al'umma. Don haka idan mutum ya kasance wato abin koyin mutane, to ana iya ce masa ummatan shi ma, saboda wato wannan manufa din. Wa yamamahu dhillu razana qanqala, dhillu razana, inuwa ta natsuwa, za ga tana nufin shi makaranci alkur'ani. Shi yasa idan zaka tuna kissar ko kuma bayanin da ya gabata na tarjuma Imam Shatibi, mawallafin wannan kasida, aka ce kana wato yajtanibu fudulal kalam, yana nisantar duk wata magana wadda bata da amfani. Duk magana da bata da amfani ba abun nan baya hulɗa da ita. Saboda haka da ya san magana da maganar banza da maganar batsa da surutun banza da yohi duka ya nisance shi. To haka ake son makaranci ya kasance alkur'ani shine abokin hirarka ko da yaushe, shine abokin hirarka ko da yaushe. Kamar yadda hadisin da zai zo a wannan baitin da zai zo da kuma misali da hadisin da ya zo a wannan wato bayanin. Ƙanƙala ya kasance mai yawa. Alƙanƙal Kalma ce daga cikin kalmomin da suna ba da ma'anoni da yawa. Wasu malamai suna cewa kuthaibur ramul, kamar taron yashi haka, tari na yashi. Sannan kuma almikiyal azim, kamar babban ma'auni haka, shi ma ana ce masa alƙanƙal. Haka nan ɗaya daga cikin sarakunan, wato wani basarake ɗaya daga cikin sarakunan da suka gabata, Sarki Kisra, shi ma da wani ma'auni babba wanda ake kira ƙanƙal. Almuhimmu dai kalmar ƙanƙal ɗin nan tana nufin wato abu mai tarin yawa. Don haka natsuwa da za ta koma wa makaranci natsuwa ce wadda take mai yawa, shi yasa ake son ya natsu, don wannan shine ɗabi'arsa kuma shine wannan siffarsa. Huwa al-hurru in kana al-hariya hawariya lahu bi taharrihi ila an tanabbala. Huwa al-hurru, makaranci alqur'ani shine al-hurru, da ba bawa ba. Nisa yake da saboda bai bi son zuciyarsa ba, bai bi son zuciya ba, son zuciya bai bautar da shi ba. Sannan kuma duniya ita ma bata bautar da shi ba, don su ne ke bautar da mutane, da son zuciya da son duniya. Wayannan abubuwan suke mai da ɗa bawa, ko da mutum da ne sai su mai da shi bawa. Amma idan ka tsare ka riƙe, baka ɗauke su abin ƙwarai ba, sai ka tabbata matsayin ɗa a wurinka. Kamar yadda ke cewa a wani wuri, huwa al-mujtaba yaghdu ala an-nasi kullihim qariban ghariban mustamalan mu'ammala. Shi makaranci alqur'ani shine zababbe a cikin mutane, yakan waye gari kowa na son sa, kowa na neman jawo shiga jiki, saboda qariban kusan makusancin kowa ne, gariban kuma bako ne saboda kowa na marmarin sa, mustamalan kowa na son jawo shiga jiki, mu'ammala kowa na gurin addu'a shi, kowa na gurin zama da shi, kowa na fatar wato a mu'amala da shi. Don haka huwal hurru shine da in kana alhariya hawariya, in har ya kasance wato alhariya wanda ya dace. Alhariya shi ma alhaqiqa ne, hawariya kuma kawo mataimakin addini ko kuma mataimaki ga ainihin wato ɗabi'a ta gari. Idan mun kula, Annabi sallallahu alaihi wasallam sahabbansa hawariyuna ne, haka na Annabi Isa shi ma sahabbansa hawariyuna ne. Duk wasu da su zan abokanka na kud da kud kana kiransu hawariyun. Da aka tambaya Annabi Isa, ya tambayi jama'a, man ansari ila Allah, suwa za su taimake ni a wurin daga addinin Allah? Qala al hawariyuna nahnu ansarullah. Hawariyawa suka ce mu ne mataimakan, wato mu ne za mu taimaki addinin Allah in Allah ya so yadda. Har Annabi sallallahu alaihi wasallam karan kansa shi ma wato hakan ta zo a wani hadisi, kamar yadda ya zo a wancan hadisin da ya maganar habbata khardal, shi ma wato Annabi sallallahu ya ce kowane annabi yana da hawariyuna. A taƙaice hawariyuna su ne abun nan mataimakan wato mutum akan abun isar da gaskiya. Hawariya da aka ambata, asalin kalmar hawarij tana da tashdidi, tana da shadda, tana da tafqil, amma nan an batta mukhaffafa ne saboda lalurar waƙa, saboda kun san tsarin waƙa ko kuma tsarin nazm ya ana halatta masa abun da ba a halatta ma abun da ba shi ba. Su mawaka sun san da wannan, su udaba sun san da wannan, su masana lugal Arabiya sun san da wannan. Shi mawaki ya juzu lahu maddul maqsur wa qasr al mamdud wa wasl al maqdur kuma qat'u al mawsul, duka suna nan abubuwan da ake halatta masa wanda in ba shi ba ba a halatta mutum wannan ne. Lahu makaranci alqur'ani yana da bitaharrihi da kirdadon da ke yi ma gaskiya ya gane ta, zai same ta kuma da ikon Allah tabaraka wa ta'ala. Gaskiyar da yake nema yana nan riƙe da ita, kirdadon da yake ma gaskiya zai samu gaskiyar, ila an tanabbala, har zuwa lokacin da ya zama nabil. An ce tanabbul, tanabbala, an ce tanabbala wato ma'ana biyu ne. Akwai ma'ana farko shine ila an mata, har zuwa lokacin da wato Allah zai karɓi rayuwarsa sadda baya duniya kenan. Magabaci ana ce mai mutanabbil ko kuma tanabbala, kamar yadda Imam Shatibi ya faɗi a wani wuri ma da yana magana akan waɗanda suke musun cewa ba za a yi idghamin ala lutin ba, saboda kasancewar ala lutin yana haruffan sana kusa da juna, ma'ana kalmomin kalmar ala da lutin ba su da haruffa masu yawa, don haka haruffan ba su da yawa, don haka bai dace a yi idghami wurin ba. Sai ya ce raddahu man tanabbala bi idghami la kaida walau hajja mudhhirun bi ilal thanihi idha sahha la atala. Yace wannan ya halatta mana, saboda in dai mutum ya yadda ana yin idghamin fa yaki duka kai dagar waya sosai, to ba abun da zai hana a yi idghamin ala lutin. Saboda mi? Saboda ai can ma haruffan sun fi karamci bisa ga haruffan wato ala lutin. To shine ke cewa ila an tanabbala. Ma'ana ta biyu kuma shine wato Har zuwa sanda zai zama mai hankali, ma'ana har sanda hankalinsa zai ƙara yawa, har ya zama nabil. Nabilun shine wato mai hankali. Daga nan malam ya ci gaba da cewa wa inna kitaballahi awthaqu shafi'in wa aghna ghana'in wahiban mutafaddila. Wa inna kitaballah, lalle littafin Allah alqur'ani mai girma kenan, awthaqu shafi'in shine mafi aminci, shine mafi ƙarfin duk wani mai ceto. In za a yi ceto, to ceton alqur'ani shine yafi. Kakka yadda da duk wani ceto in ba tabbatar maka da cewa a shari'ance ceton nan ceto ne ba. To amma shi alqur'ani a shari'ance zai ceci mutane. Annabi sallam yana faɗi a wani hadisi cewa alqur'anu shafi'un mushaffa wa mahil musaddaq. Wato alqur'ani mai ceto ne kuma abun ba ceto ne, sannan mai kai ƙara ne wanda za a karɓi ƙararsa idan ya kai. Sannan kuma wani yake cewa wato as-siyam wal qur'an yashfa'ani lil abd, qur'ani da azumi za su ainihin ceci bawa. Sannan don haka wannan kenan. Wa aghna ghana'in wa hiba mutafaddila. Alqur'ani aghna ghana'in shine mafi wadatar duk wani mai wadatarwa. Ghana'in a nan wurin idan mun kula masdar ne, amma dai ana amfani da shi a matsayin ismul wato fa'il. Aghna mughnin, mafi cancantar ko kuma mafi wadatarwa mai wadatarwa. Wahiban, alqur'ani mai baiwa ne, saboda idan ka kiyaye shi za ka kana samun lada mai yawa. In ka karanta harafi ɗaya a baka daraja 10, in ka ƙara a ƙara ma, in ka ƙara a ƙara maka. Don haka ma'aunin bawa idan kun kula yana saurin cika ta amfani da ta karatu alqur'ani mai girma. Wannan yanzu da kenan alqur'ani shi mai baiwa, yana baiwa kenan, yana kyauta kenan. Don kalma daga hibatun ne, shine kyauta. Don haka yana ba mu kyauta. Muna godiya gare ka ya Allah tabaraka wa ta'ala da ka ba mu alqur'ani a matsayin wato mai muna kyauta, mai nawaye mana ma'auni. Matukar muna karatun shi, muna dagewa da haka din sau da kafa gwargwadon hali. Mutafaddila, sannan kuma mai ainihin daraja, mai ainihin wato falala da ainihin matsayi. Don haka za mu dakata nan insha Allah Tabaraka wa ta'ala. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.